Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da daidai wannan lokaci, sannunmu da kasancewa da ku ta cikin wannan shiri namu mai albarka, wato Kasuwa Gidan Hada-hada kenan, inda muka kawo ziyara kuma muka yi tattaki zuwa wannan katafariyar kasuwa ta Kasuwar Rimi, ɓangaren 'yan magunguna da supplement da dai duk sauran kayan magungunan gyaran jiki da a yau da yardar Allah mun samu mun yi muku babban kamu a wannan katafaren kamfani, kuma zan sada ku da shi jagoran wannan kamfani domin mu ji sunan shi daga bakinsa da kuma sunan kamfanin shi. Ranka ya daɗe, muna maka lale marhaba.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Murtala Shehu Suleiman, Turkiya ATM Zumunci. Da ka zo kasuwa kuma kace ATM Zumunci, to lafiya lau insha Allah. Ɓangaren matsalolin mata, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, ɗaukewar ni'ima, rashin ƙarfin mazakuta ɓangaren namiji, basir, sanyi, kin gane? Ma'ana da turanci gonorrhea da pile kenan. To insha Allah, ko kuma za ka ga mace da namiji, mace kwata bata ɓangaren sha'awa, bata jin sha'awa, ko bata da sha'awa, bata da ni'ima a jikinta, ko kuma lokacin mu'amala aure ana saduwa da tana jin zafi. To insha Allah aka same mu, in Allah ya yarda, cikin ikon Allah muna ba da garantin tsawon kwana 3. Insha Allahu rabbi, in dai aka kwana 3 ba a samu waraka ba, to duk abin da aka amma za mu cire su a dawo da sauran maganin, za mu ba da kuɗin maganin insha Allahu rabbi, in Allah ya yarda.
Akwai supplement ne da kuke yi su kuma kuke siyarwa a wannan kamfani?
Eh, akwai supplement masu buƙatar kamar irin hips da breast, ko gyaran jiki, ki ƙiba ko kuma ki fari, to duk irin wannan, ko kuma gashin ki yana karyewa, ko idon ki yayi ja, kin gane, kina son idon ki bashi iban fari, to duk muna da irin wannan magungunan muke bayarwa. Ko kuma lankarwa, tsagewar haka da ƙirjin mace ko kuma hannunta ko kuma cinyarta za a iya lankarwa, to duk irin wannan muna bayarwa insha Allah za a warke in Allah ya yarda.
To ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so su ji waɗannan nau'ikan magani, tun da gashi ido ma yana iya ganin katafaren wannan kamfani. Ya kuke, ku kuke production ɗin kan ko kuma kuna shigo da su ne?
A'a, mu wannan kaya ai muna zuwa mu sayo daga Indonesia da China, wani sa'in kuma muna samun kaya daga Abuja. Akwai maƙotanmu da suke kawo mana su daga Sokoto, daga Nijar, daga Zamfara, duk suna kawo mana kayayyaki irin waɗannan. Dan yanzu akwai wani magani wanda aka kawo mana, maganin shi sunansa lalata gaban kishiya. Kamar irin kin ga kina da miji, ina yawon neman mata. To in Allah ya yarda, in kika yi amfani da wannan turaren, kika yi amfani da shi sau 3, shi tsuguno ake da turaren. In kika yi amfani da shi insha Allahu, ina mai tabbatar miki, kin gan shi, ina mai tabbatar miki insha Allahu in kika tsuguno da wannan, mijinki ko matan 'yan matansa 100, in dai kin amfani da shi zo yin mu'amala aure da ke, to insha Allahu ya daina neman kowace mace. Ko da ba zai daina neman su ba, zai daina jin dai kowace mace tare masa ɗanɗano sai ke. To kin ga dole ya daina.
Ba yadda za ta yi daidai da ke.
Yawwa, zai daina jin kowace ɗanɗanon mace sai ke. To insha Allahu rabbi muna da irin waɗannan, akwai irin na matsi, wannan in kina so ki mallaki mutum akwai haka. Muna da irin kuma maganganuwa na kafi na gida ko shago ko kasuwa. Wannan in dai ka rataye su ko ka haƙa ka binne a ƙofar gidanka, in dai haka an maka sata a wannan gidanka, to insha Allahu sai dai ɗanka ne ko matarka. Amma in dai wani baƙo ne ya shigo, ba zai zo ya samu, ba zai gama ƙofar gidanka ba da zai shiga ba, ko ƙofar shagonka ba. Haka ko gona ce, to shi ita ma ana irin wannan kafin a cikin gonar. Ka yanke amfanin gonar ka ajiye, kafin da safe ka dawo ka tarar an sace maka. To ita ma in kai irin wannan da amfani da wannan abun, insha Allah kuma za ka saka da abin ka lafiya lau insha Allah.
To kamar ɓangaren kasuwancin ku fa, kuna fita da shi ne waje ko kuma iya Najeriya?
Kasuwancin muna siya, akwai 'yan Kamar suna siya, akwai 'yan Chadi, akwai 'yan Burkina Faso, maƙotanmu Maiduguri, Borno, Yola, Misau, Adamawa, kin gane, maƙotanmu haka duk suna siya. Da Lagos da Abuja duk suna siyan kayayyakin mu. Ko ina suna siyan kayan mu insha Allah.
To yanzu wanda ya ga wannan shiri kuma yake sha'awar, tunda na san haƙiƙa za a samu ƙarin kwastomomi sanadin wannan tattaunawa, domin duk duniya ne suke kallon mu a daidai wannan lokaci. To ya za ka bayyana musu idan suna so adireshi?
To ni adireshi na, ina Ƙofar Mata, asibitin Murtala, bayan emergency. Lambar waya ta, duk mai son ya same ni aka same ni akan wannan lambar waya kamar haka: 080 8700 87 86. Ko kuma a same ni akan ɗaya lambar tawa mai 070 6347 5999. Insha Allah kowace lamba aka same ni akan za a iya samu na. Da an zo a ce ina Dr. ATM, insha Allah za a same ni kowane lokaci insha Allah.
To, kafin mu kai ga na mana, akwai wasu magunguna wanda a gurinku ne za a iya samun su wanda suka shahara kamar yadda ka nuna wannan?
Eh, akwai. Akwai maganganun da yake akwai irin na irin wannan lalata gaban kishiya, in ba gurin ba ka taɓa samun su ba wallahi. Mu kaɗai muke da wannan maganin. Akwai kuma masa bayar da muke sai da ita tsawon sati 2, in dai baki ƙiba ba ki da ta a baki kuɗin ki. In dai baki ƙiba tsawon sati 2 ki da a baki kuɗin ki. Akwai kuma na breast dribble, shi ko fasawa ba mai masa. In dai ɓangaren breast ne, kin gane? Breast ɗinki ko ya yamushi, ko ya yamushi, insha Allah in kina shan wannan biyu da safe da yamma ake sha. Kin ga ma saboda ma masu kofi ɗin magani yasa ko fasa ba mai masa. Mu kaɗai muke da wannan maganin. Akwai kuma irin wannan maganin na aka kawo mutum ina yin business baya ci gaba, kamar a ci dariya hannu. To muna ba da taimako irin wannan insha Allah in mutum ya je amfani da shi. Akwai hayaƙi, akwai kuma wani abu da za a baka a sa a jikin jikinka, in mace sa a cikin jakarta, in namiji ne sa a cikin aljihunsa ko a cikin shagonsa. To insha Allah duk abin da taɓa abin zai masa albarka in Allah ya yarda. Akwai irin wannan abubuwan. To sai a gurin mu Allah ya yarda za a same su insha Allah.
To, a ƙarshe wani albishir za ka yi ga kwastomominka wanda kuka saba da kuma sababbi?
Eh, kwastomomin muna musu albishir, kyakkyawan albishir. Kuma kwastomomin duk wanda ya zo ya sai kayan mu, muna masa wani gift wanda zai amfani da shi kan kansa domin ya gane me muka bashi. Kafin ma i ba kwastoman nasa, shi kansa so muke isha ya gane me muka bashi. So mun dan ya gane cewar me muka bashi. Kin san in zaka ba mutum abu ije ya siyar, to ya kamata ka bashi, fara bashi amfani da shi kafin ya je ya siyar.
Gaskiya ne.
Sai ya gane me ka bashi. To insha Allah wannan ba matsala Allah ya yarda.
Ta hanyar farashin ku?
A farashi kuma hajiya, ai mu sari muke bayarwa daidai gwargwado, muna ba da farashin sari, kin gane, mai ɗaya za mu bashi haƙƙinsa na mai sayan ɗaya ne na amfaninsa, mai sari kuma shi wannan farashinsa daban ne. Saboda ai in kai wa kwastoma wanda yake nesa tsada, to in ya tafi hanya zai biya transport, zai biya kuɗin kaya da kuɗinsa da kuma ya ɓata lokacin da ya iso gurinka. To dole ka masa sauƙi saboda in ya ji gaba shi ma in ya zai kasa ya sayar ya samu alheri a cikin abu insha Allah.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, duba da yanayin lokaci a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar. Kun ji yadda muka zo wannan katafaren kamfani da ake sai da magungunan gargajiya na gyaran aure, na gyaran jiki da supplement da dai dukkansu, su gumba ne, su na ƙarin gaba da kuma baya, duka dai abubuwan da kuke buƙata. Kun ji har da na rariya hannu ma in kuna buƙata, da na kafin gida, shago ne, duka dai abin da kuke buƙata ɓangaren magani da gyaran jiki. Wanda kuka ji da wanda ma ba a faɗa muku ba, duba da yanayin lokaci, akwai shi a wannan katafaren kamfani na Dr. ATM. Duk inda kuka zo a wannan kasuwa da ke daura da asibitin Murtala kenan, za ku same shi, wato Ƙofar Mata. Da fatan za a zo a kuma jarraba, a biyo wannan lambobin waya da ya faɗa, wanda in ba a gari kake ba ko ba a ƙasar nan kake ba, za ka iya tuntuɓar su ko ta WhatsApp number ɗinsu. Kuma a Kano kake, za ka iya tattaki ka zo domin ka siyi kaya, kuma za a aika maka da su a duk inda kake cikin aminci da yardar Allah. Da wannan ne muke fatan yin sallama da ku masu sauraro, sai kuma mun haɗu da ku a mako na gaba.